A jihar Katsina sun ƙudiri aniyar saya shugaba Tinubu fam na naira miliyan 100 don sake tsayawa takara a karo na biyu, in ji Sula Dudu Ƙofar Marusa.
To Sula Dudu, muna godiya.
Sula Dudu Ƙofar Marusa ya ruso aiki, Alhaji Garba.
Ya ruso gaskiya, Sula Dudu sarkin gaskiya. Sula Dudu, Allah ya saka ba da alkhairi ga wannan irin furuci naka da muka ji a Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu a hankali a hankali yana ganin irin sakamakon 'yan arewa kyakkyawa. Kuma wannan abu da Sula shi ya yi, Kabiru, sai mu gode wa manya, kamar yadda na gaya maka, Ibrahim Masari muna godiya.
Amma Alhaji Garba, ina makoman noma da girba yabanya?
A'a, to ai dama an ka noma dole zaka girbe in ta nuna ai ko? Mai turaka na gaske, mai turaka aminin amana.
Wato da alama dai irin al'amarin nan ne, idan ɗakin ka baya zuba a kwana ana ruwa, babu ruwanka da ɗakin saura.
A'a, ai na sauran suka ce yana zuba, sai ka kawo masa ɗauki, ka ba su fallon kwano, ka ba su kusa su buga. Amma dai in baka sani ba, ai ba za ka gyara matsalar kowa ba ko, Kabiru? Kaga sauran da yake ƙarƙashin gado ya ga cikin kwalaba ya rabe a jikin murfi, Allah ya ce yana kallonsa da numfashinsa da motsinsa nasa ne. Kai mun tambayan mana.
Idan kare alkawarin azumi ya yi sahur da kashi, buɗe baki da naman sata, ina matsayin azumin sa?
To ai shi daman gaba ɗaya zama ba da tsakin da zai azumi. Kare ya zama aikin wofi, ina ruwanka da azumin kare? Ni abin da nake so fahimtar da kai ka saurara.
To ya bari Katsinan tekilin ke da mana ko ina a ce ba matsalar tsaro, Alhaji Garba.
Ai Katsinan ta Allah ce, Najeriya ta Allah ce. Allah muna roƙon ka gyara mana ƙasar mu, ka yaye mana baƙin cikin mu da damuwar mu ko?
Garba Kore ya ce 'yan sabuwar tafiya na ADC su sani, kowa ya sani domin an gani a jiya an yi mulki an ba su dama ba wani magani, da haka batun sauyin kakin jam'iyya a wannan ƙasa ba zai tasiri ba. APC dai ita ce domin ita ce tsarin daidai.
To abokin aiki, yau godiya za mu yi ta musamman ga gurguzun matasa 'yan jam'iyyar APC 'yan jihar Katsina, wato 'ya'yan Aminu Masari, 'ya'yan Ibrahim Masari, 'ya'yan duk ko?
Na'am.
San wannan al'amarin da suka gwada mana a Najeriya yau sun gwada mana su kan lalle sun san kansu kuma 'yan kishin ƙasa ne.
Cewa aka yi matasa a jihar Katsina sun ƙudiri aniyar saya shugaba Tinubu fam na naira miliyan 100 don sake tsayawa takara a karo na biyu, in ji Sula Dudu Ƙofar Marusa.
To Sula Dudu muna godiya.
Sula Dudu Ƙofar Marusa ya ruso aiki, Alhaji Garba.
Ya ruso gaskiya, Sula Dudu sarkin gaskiya. Sula Dudu, Allah ya saka ba da alkhairi ga wannan irin furuci naka da muka ji a Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu a hankali a hankali yana ganin irin sakamakon 'yan arewa kyakkyawa. Kuma wannan abu da Sula shi ya yi, Kabiru, sai mu gode wa manya, kamar yadda na gaya maka, Ibrahim Masari muna godiya.
Amma Alhaji Garba, ina makoman noma da girba yabanya?
A'a, to ai dama an ka noma dole zaka girbe in ta nuna ai ko? Ai ba ta'adi ba ne girbi, ai ba ta'adi ba ne, gyara ne.
Yanzu a jihar Katsina an kai dallin da ya kamata a ce ga wasu matasa za su saya shugaba fam.
To ai ilimi kala kala ne. Fahimta fuska, in ji Malam Ibrahim Kalar daga nan Kano ko? Yanzu su idan wannan matasa sun gamsu za su yi alkhairi, su ma su kansu za ka yi, Kabiru, a matsayin kaga bai dace ba.
To.
Bayan sun yi koyi koyi irin wanda ake so, sun saka alkhairi da alkhairi. Kar ka manta fa, kar ka manta da kai da masu sauraro. Mai girma Tinubu shi ya tsaya tsayuwar daka shugaban kasa Buhari ya zama shugaban kasa. Karo na farko ya zama shugaban kasa, karo na biyu Tinubu ne.
Abun tsoron ka a ce fa tsaro bai inganta ba ya zo da irin wannan tsari.
Ai kowa ya yi mulki a Najeriya, tsaro muna ganin yadda yake, ba ma jin daɗi. Muna cikin bacin rai da namun da nasan da nakun da naku ko? Ai ba mu da ƙorafi ba cewa ne.
Alhaji Garba, akan wannan al'amari in maka tambaya.
Kai mun tambayan mana.
Idan kare alkawarin azumi ya yi sahur da kashi, buɗe baki da naman sata, ina matsayin azumin sa?
To ai shi daman gaba ɗaya zama ba da tsakin da zai azumi. Kare ya zama aikin wofi, ina ruwanka da azumin kare? Ni abin da nake so fahimtar da kai ka saurara.
To ya bari Katsinan tekilin ke da mana ko ina a ce ba matsalar tsaro, Alhaji Garba.
Ai Katsinan ta Allah ce, Najeriya ta Allah ce. Allah muna roƙon ka gyara mana ƙasar mu, ka yaye mana baƙin cikin mu da damuwar mu ko? Ai muna roƙon Allah ko ba ma roƙo, muna ta addu'a. Amma dai wannan matasa ka bari a yaba musu. Na farko sun saka halacci, domin abin da Tinubu yi wa mutanen jihar Katsina, mai girma Janar Muhammadu Buhari ya yi takara sau uku yana faɗuwa. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu na yau ya ce an tausaya wa 'yan arewa, an tausaya mutanen Katsina, wannan ɗana su mai tarin albarka, bari mai gangan ko da kudu da arewa mu bashi ƙuri'a ya zama shugaban ƙasa, ko ƙasar mu ta zauna lafiya.
Amma Alhaji Garba, ba su ba da gudunmawar bula da bindiga ba.
To wannan ai 'yan ta'adda Allah zai maganin su. Kowa ya gagari mutane ba zai gagari Allah ba. Kuma kowa ya sa mutane bakin ciki, Allah zai sa ya bakin ciki. Mu abin da muke kallo, mu ɗau miyar zafi mu ajiye, mu ɗau miyar daɗi mu ajiye. Wannan Allah ya sa muka sa a gaba su za mu ci ko? Abin da waɗannan matasa suka Katsina, mu dole mu fito mu gode wa Allah, mu gode musu, domin sun taka rawar gani.
Wato da alama dai ina jin mutanen mai turaka ne.
Mai turaka namijin gaske. A ga dai ko ba a gaya maka ba, ka san mai turaka yana ba da gudunmawa kan wannan lamari.
Ka san shi da Baba Masara suna ƙasar Ingila.
To ba shi ne jagoran matasan ba ma, mai turaka, Kabiru? Ai mai turaka a Katsina matasa suka ce alhamdulillah ya ba da gudunmawa. Mai turaka na gaske, mai turaka aminin amana.
Wato da alama dai irin al'amarin nan ne, idan ɗakin ka baya zuba a kwana ana ruwa, babu ruwanka da ɗakin saura.
A ai na sauran suka ce yana zuba, sai ka kawo masa ɗauki, ka ba su fallon kwano, ka ba su kusa su buga. Amma dai in baka sani ba, ai ba za ka gyara matsalar kowa ba ko Kabiru? Kaga sauran da yake ƙarƙashin gado ya ga cikin kwalaba ya rabe a jikin murfi, Allah ya ce yana kallonsa da numfashinsa da motsinsa nasa ne, bare wani ƙato. Duk wannan al'amari da Allah ne, Allah mun gode maka.
To da yake kana maganar shugaba Tinubu, a nan ma dai maganar sa ce.
To bismillah.
Ya amince a gina kwalejin horar da 'yan sanda a jihar Ogun domin inganta tsaro a Najeriya.
Ai na ji wasu ma suna propaganda, suna yaɗawa. An raba makarantar Wudil guda biyu, an ɗauki rabi an kai jihar Osun za a raba ta. To wai shin zuwa aka ɗauki makaranta aka kinkima aka kai can? Yanzu idan ɗaki ya cika aka ce a ƙara wani, me laifin ɗan Najeriya ne? Wai ɗan wai ni yaushe ne ma za mu ce mun gode ne? Ai ka ga bakin mu, kalmomin mu su ne kuma suke bin mu ko?
Lokacin da za su yi farin ciki sai kun lissafa sun ga kuna hawaye.
Ai ma mun kare wasu za a yi. Wanda suke munna ma za su bai waɗansu, za su yi masa azabar da wannan bai musu ba. Gwara ma wannan ya jura adawa, ya jura zagi, ya zuba kowa ido yana abin da zai iya. Waɗancan ku sun san gidanku, su ma 'yan karkara ne. In ka daki garwa sai su daki tulu, uban kowa ya rasa ruwa.
Alhaji Garba, me yasa aka ce wa tantan motar banza?
Ai ba ta banza ba ce, motar noma ce.
Wai tana gari ana ba mota domin ba za ta ɗau mara lafiya ta kai asibiti ba.
Eh, to ai sai ai tara tara. A sa ta a cikin makara a ɗora a tantan ɗin sai ta ja. Ita ai ka san tantan ba ta da bodi, sai dai a ɗaura mata ko? To kaga za a zagi tantan, mai ɗan adam zai ce ba za a zage shi ba.
Ka san dalilin faɗin wannan magana?
A sai ka faɗa.
Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya ce shugaba Tinubu yana cikin fargaba na samun nasara a zaɓen da ke tafi. Domin duk da gwamnonin nan 30.